من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah ya mana baiwa da karantawa daidai da fassarawa daidai da aikata daidai.
Amin.
Dukkan abin da ke cikin wannan littafi mai albarka na umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi.
Amin.
Dukkan abin da ke cikin littafin na hani, ni da ku Allah ta'ala ya mana baiwa da nisantarsa.
Amin.
Duk abin da ke ciki na ayyuka na fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da su.
Amin.
Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da rayuwa tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gidan aljanna.
Amin.
Allah ta'ala ya mana baiwa da makwabtansa a gidan aljanna.
Amin.
Allah ta'ala ya mana baiwa da ƙara ƙauna da biyayya da soyayya zuwa gare shi sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Dukkan na waɗannan ni'imomi Allah ta'ala ya mana tarayya a kansu da iyayenmu da malamanmu.
Amin.
Sati da ya gabata mun tsaya akan ‘ya'yan itatuwa da fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, yake ci. Muka dawo kan abubuwa da yake sha da ya shafi madara ko nono. Yau da ikon Allah za mu tashi akan siffar shansa. Wannan shine darasi na 48. Yau kusan muna 10 ga watan Rajab, hijira shekara ta 1440, kuma wannan shine babi na 32 insha Allah ta'ala. Sati da ya gabata mun yi magana akan sha da yake yi, musamman akan shan nono. Wannan sati kuma da ikon Allah za mu tashi akan abun da yake sha, musamman wanda yake na ruwa ko ruwan Zamzam ko abun da ya kama da wannan. Babu ma ja'a fi sifati shurbi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babi da ya zo cikin bayanin siffar shan manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi. Wanda babi zai karanta da mu ya yake shan abu, musamman shan ruwa, musamman shan ruwan Zamzam da abin da ya kama da wannan. Kamar da muka sani, ruwa na daga cikin abubuwa da suke zarura ne a rayuwa. Ashiya wanda suke zaruriya. In an ce ashiya zaruriya, su ne al'amuran da in babu su ba a iya rayuwa. A rayuwar mu gaba ɗaya idan aka ce babu ruwa, rayuwa za ta iya yiwuwa? Ba za ta iya yiwuwa ba, ba ma a wajen alwala ko wanka ba, a ƙashin kanmu, jikinmu, idan babu ruwa akwai matsala a ciki. Saboda na farko halittarmu Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin a wata sura?
Anbiya.
Suratul Anbiya, aya ta nawa? Aya ta 30 a cikin Suratul Anbiya. Zadaka Allahu ilman wa imanan. Wannan aya cikin Suratul Anbiya, aya ta 30, Allah ya ce waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin. Mun sanya daga ruwan nan dukkan wani abu da yake rayayye iya da buƙatuwa zuwa ga ruwa. In an ce rayayye yana buƙatar ruwa. In ka ɗauki bishiya da kake gani, ko ita tana da buƙatar ruwa, saboda akwai conditions na photosynthesis, a cikinsu akwai water ai. To da haka rayuwar ba ta iya yiwuwa babu ruwa, kuma daga ruwan aka halicce mu. Wannan shi yasa bincike na likitanci ya tabbatar da cewa jikin ɗan adam wanda yake baligi ana samun ruwa akalla daga kashi 50 zuwa kashi 65 ruwa ne a jikinsa. Daga 50 to 65% na jikinmu gabaki ɗaya ruwa ne. Adadin yakan saba na adadin, shi yasa aka ba da range, ko ya zama daga kashi 50 zuwa 65, ya zama dalilin sabawan ko saboda shekaru. Wanda shekarunsa suke haurawa an fi samun ƙarancin ruwa a jikinsa. Don haka idan ka samu wanda yake ɗan ƙarami, ruwa ya fi yawa a jikinsa. A lokacin da mutum girmansa ke ƙaruwa, to bincike ya bayyana cewa ruwan da ke jikinsa yana mai yana raguwa da shi. Sannan yara ƙanana kamar infant ko wanda suke children, wannan ruwa adadi a jikinsu yakan kai daga wajen 70 to 78%. To kaga kusan kashi biyu cikin ukun jikinsu gaba ɗaya ruwa ne. Idan aka haifi yaro a yanzu, kusan two-third na jikinsa gaba ɗaya ruwa ne. To haka zai ci gaba da yi har yana girma, kuma quantity na ruwan yana raguwa, percentage yana dropping, yana raguwa. Amma a haifan yaro ruwan da ke jikinsa yana kai kashi 70 zuwa kashi 78, wanda yake tabbatar mana cewa jikin namu gaba ɗaya shi daman asalinsa menene? Daga ruwa ne. Akwai wani Nobel Prize winner, Dr. Albert, yana cewa wai there is no life without water. Water is part and parcel of our living machinery. Ya ce rayuwa ga baki ɗayanta idan babu ruwa ba ta yiwuwa, saboda shi ruwa wani ginshiki ne mai girma na ɓangaren rayuwar ɗan adam ko rayuwar abu wanda yake mai rai. Ko da halittun da kake ga suke da ƙarancin buƙatar ruwa a wasu lokuta, irin raƙumi, to yana da wurin da yake preserving ruwa a cikinsa, kamar tozonsa da yakan ajiye. So don haka asali akwai abubuwa da ke ɗauke da ruwa wanda mun yi magana a nan, kamar kankana ana samun ruwa mai yawa, cucumber ana samun ruwa, musk melon ana samun ruwa a ciki da yawa. Amma duk da haka wannan bai hana a ɗan adam ya yawaita shan ruwa a jikinsa. Suna da ruwa, amma shan ruwa shi pure water, wanda yake ruwa tatacce, iya da muhimmanci. Ko da za ka sha abun da ya shafi juice ne, ko abun da ke da alaƙa da soft drinks ne, ko abun da ya kama da wannan, wannan ba a koda da suke wakiltar ruwa gaba ɗaya cikin ɗan adam ba. Suna taimakawa, amma bai hana ka samu ruwa da yake tacacce, lafiyayye, tsaftatacce ka sha shi. To da haka wannan bayani zai bayyana mana yadda fiyayyen halitta yake shan ruwa, ko yake shan ruwan Zamzam, ko kuma yake shan abin da ya shafi kaman tsumi ko abin da ya kama da wannan. Musamman ya yake sha, a ɓangaren sha ɗin akwai tsayawa, akwai zama. Abin da ya fi tabbata a sunna a wannan hadisi, babin malam zai kawo mafiya yawan hadisai da ke ishara zuwa ga cewa fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya sha ruwa a tsaye. Ya tabbata ya sha ruwa a tsaye, amma abin da ya fi tabbata a sunna shine cewa in za a sha ruwa a zauna shi ya fi falala, shi ya fi dacewa da sunna, shi ya fi kare lafiyar jikin ɗan adam, sannan kuma shi ya fi taimakawa gangan jikin ya riƙa tsotsar ruwan gwargwadon yadda ake buƙata. Wannan idan muka duba kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad a juz'i na 3, shafi 229, ya ce kana min hadiyu, iya daga cikin shiryarwa ta Annabi, tsira da aminci tabbata a gare shi, shine idan zai sha ruwa yana shan sa a zanne ne. Yace wani ita ce abin da aka sani a karantarwarsa ta rayuwarsa, cewa in zai sha zama yake yi sha ruwa, sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan tarbiyya ce mai muhimmanci, mu sabar wa kanmu da zama mu sha ruwa. Za ka sha ruwa ka buɗe fridge, ba dalili ba ne ka tsaya, sai ka zauna. Ka ci abinci, ka zauna ka sha ruwa. Yara za su sha ruwa, a ce wani zauna, ya zauna ya sha. Akwai hadisai da dama sun fi Da ke bayyana mana cewa shan ruwa a zaune shi ya fi dacewa da sunna. Amma wannan bai hana cewa an samu wasu takaitattun hadisai da ke bayyana ya sha a tsaye. Idan abu ya zo shi aka samu a nan yayi kaza, nan yayi kaza, abin da ake a wurin malamai an samu at-ta'arud bainan nassai, wato kamar nassosi guda biyu suna kamar cin karo da juna. Abin da ake na farko shine aljam'u bainahuma, saboda aljam'u aula min at-tarjih. Idan duka zai yi ka hada su kai aiki da su shi fi dacewa. Don haka malamai irin su Imamu Tahawi rahmatullahi alai a cikin littafinsa na Al-Mushkilul Athar, juz'i na 3, shafi na 17 zuwa na 21, yana cewa abin da ya tabbata shan ruwa a tsaye shine shan ruwa a zaune shine sunna. Shan ruwa a tsaye idan babu dalili, ya ce haramun ne a fahimtarsa. Idan babu dalili menene? Haramun ne. Amma sai aka samu fiye halitta ya sha, kamar fahimtarsa da kuma fahimtar Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, suka ce aljam'u bainahuma shine kana iya sha inda alhaja ko inda darura. Idan buƙata ta bijiro maka ko kuma wani laruri ya faru da ba zai bari ka zauna ba, ya halatta ka sha a tsaye. Misali na farko, a wurin da zaka zauna babu wurin zaman da za a zauna a cikin nutsuwa, ko da tsuguno aka yi wurin bai dace da tsuguno ba, ana samun kayan irin waɗannan wuraren, ko kayan da ke jikinka na iya mummunan cutuwa da zama ko tsugurawa nan. A babin darura ana iya shan ruwa a tsaye, amma a hankali a hankali, kaɗan kaɗan ake sha. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka wannan shine jam'u bainahuma na farko. Na biyu kuma suka ce ya zama in ma kana da buƙatar sha ɗin, ya zama once in a while, wato daga wani ɗan lokaci zuwa wani lokaci, kada ya zama kullum kana cikin buƙatar sai ka sha a tsaye. Akwai waɗanda suke da halin darura, maybe abin da yake tafiya da shi karafu ne a hannunsa, ba zai iya zama ba, in ya zauna tashin ma aiki ne saboda hali na larura, wannan yana iya sha. Na uku, mai yiwa aikin mutum bai goyi bayan zama ba, kamar a lokacin da ake buƙatar aminci, mutum jami'in tsaro ne, yanayin aikin da ke ciki ba zai iya zauna don ya sha ruwa ba, maybe yana filin daga ko abin da ya kama da wannan, wannan yana iya barin ya sha ruwa a tsaye. Waɗanda suna daga cikin dalilai irin su aka samu cewa in ka ga fiyayyen halitta ya sha a tsaye, to abin da ake rinjayarwa shine buƙata ce ta sha aka sa a tsayen, ba wai ya nuna maka dan sunna ba. Na biyu kuma akwai khususiyya tasa, ana samun wasu abubuwa ma kawai uniqueness nasa ne, abubuwa ne da yake ɓanta da su, wani ba zai aikata ba.
Na'am.
So ala ayi halin, ko da muna ga halascin yadda ake jam'u bainahuma shine a ka'ida ana shan ruwa a zaune, idan buƙata ta kama ko laruri ya tsananta, to mutum yana iya tsayawa ya sha ruwa.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wannan kuma za mu bayyana ƙarin dalilai akan haka insha Allah ta'ala a nan gaba. Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا حسين قال حدثنا هشيم قال حدثنا عاصم الأحول ومغيرة عن الشعبي عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم شرب من زمزم وهو قائم. Wannan hadisi ya zo daga Ahmad bin Mani قال حدثنا هشيم قال حدثنا عاصم الأحول ومغيرة, wannan duka sun babu labari, an Sha'bi, daga Imam Sha'bi rahmatullahi alaihi, an Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsira da abinci su tabbata gare shi, shariba, ya sha, min Zamzama, daga ruwan Zamzam, wa huwa qa'imun, alhali yana tsaye. Wannan hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 5617, cewa ya tabbata ya sha ruwan Zamzam a tsaye. Annan nabiyya, lalle annabi tsira da abinci sabbata a gare shi, jibin Abbas, shariba, ya sha, min Zamzam, daga Zamzam. Mun san ruwan Zamzam. A zamanin su, kamar da wani hadisi zai bayyana a gaba, suna da al'ada ta rataye ruwa. Sai a rataye ruwa kamar wajen inda fan ɗin nan, wannan fanka ke jikin wannan fila a masallacin. To yawanci ana yin haka a rataye shi. Rataye shi da aka yi, mutum ya zo akwai kofi zai iya tara ya ɗiba ya sha. Idan ko mutum bai samu abun ɗiba ba, ruwa na daga can sama, zai iya tsuguna daga ƙasa ya tara yana sha? Yana da matuƙar wahala. To ruwan da yake rataye babu abun da za a ɗiba, an samu sukan buɗe sai su sha shi a hankali a hankali a tsaye. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kuma ana sai aka ce ruwan Zamzam. Ai babu wanda bai taɓa shan ruwan Zamzam ba ko? Me bambancin ruwan Zamzam da kuma Na yau da kullum da muke aiki da shi. A amfani akwai wannan a fili yake cewa ruwan Zamzam yana maganin abin da aka sha don shi. Ya tabbata a sunna, ruwan Zamzam iya tsaya a matsayin abinci, kamar da muka bayyana nono na tsaya a matsayin abinci, ruwan Zamzam matsayin abinci ne in a rasa abinci. Abu Zarril Ghifari Jundub bin Junada radiyallahu anhu yayi wata guda a haramin Makka babu abinci, ruwan Zamzam kada yake sha kuma haka ya rayu.
Allahu akbar.
Wata guda yayi, ruwan Zamzam shi kadai ne abin da yake ci yake sha, babu wani abu sai wannan, watan sa guda da shi. Da wannan ya zama ruwan Zamzam na tsaya a matsayin abinci. Mafu?
Na'am.
Sannan kuma na tsayawa a matsayin ruwa, duka yana yi. Shi ruwa ne kuma abinci ne, kamar yadda aka bayyana akan nono. A baya ga wannan, a content ɗinsa, wato abin da ke cikinsa, ruwan Zamzam na bambanta da ruwanmu da manyan abubuwa guda biyu. Na farko, adadin calcium da ke cikin ruwan Zamzam ya ɗara ruwan da muke sha na yau da kullum. Na biyu, adadin magnesium a cikin Zamzam ya ɗara ruwan da muke sha a yau da kullum. Waɗannan su ne manyan bambanci guda biyu a ɓangaren kimiyya da ke bayyana ruwan Zamzam da ruwan da muke sha. Sai dai Allah ta'ala bisa ga ni'imarsa da rahama yakan halicci ma ababe guda biyu iri ɗaya komai, amma sai ya ɗaukaka ɗaya akan ɗaya.
Na'am.
Kana iya samun Hassan da Husaini a haife su tare. A duniya Allah ta'ala ya ɗaukaka Hassan akan Husaini, ya ba wa Hassan haddan Ƙur'ani, ya ba wa Hassan darajar zama daga cikin Husaini a bayansa, ya ba wa Hassan wakila sarauta, ya ba shi rufin asiri na arziki, ya ba shi dukiya, ya ba shi aure da yaya, sai hana Husaini hadda, ya hana shi sarauta, ya kuma jarrabe shi babu aure bare haihuwa. Amma tare da tare aka halicce su cikin ikon Allah, bal ma a haɗe suke waje ɗaya, a hankali Allah ya raba su. To Allah ta'ala yakan halicci ma ababe iri ne, komai in ka duba daidai ne, amma wani ya fi wani. Shi yasa a cikinmu idan muka duba, Allah ta'ala a cikin mutane ya ɗaukaka musulmai, a musulmai ya ɗaukaka muminai, a muminai ya ɗaukaka muhsinai, a cikin muhsinai Allah ya zaɓi annaba da manzanni.
Allahu akbar.
Wanda ke bayyana maka kaga halitta ta mutu ɗan adam ne. A zahiri kowa ka gani ido biyu, kunne biyu, baki ɗaya, hanci biyu, hannu kaza, amma darajar wani ta fi ta wani. To ko da kwa ruwan Zamzam a kimiyya in aka auna bai da bambanci da ruwan mu, tunda Allah ta'ala ya masa albarka daga wurin da ya fito, sannan kuma ya bayyana darajarsa, ta wannan zai nuna cewa ya fi sauran ruwan da muke aiki da su na gama gari yau da kullum. Balle ma kuma a cikin sinadarin cikin su an samu bambanci. Shi ruwan Zamzam wani irin mu'ujiza ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Girman rijiyar Zamzam ga baki ɗayan ta ba ta wuce 30 meters ba. Sannan faɗinsa gaba ɗaya bai wuce, diameter sun bai wuce 2.6 ba. Amma za ka ga adadin alhazai sai mutum miliyan 3 sun aikin hajji. Kowa a nan yake shan ruwa, ya ɗiba ya kai ɗaki ya yi ta sha har ya yi guziri, amma babu ran da aka ce rijiyar ta gafe.
Allahu akbar.
Babu ran da aka taɓa yi. Yanzu ka gwada tona rijiya mai wannan, kawai mu zo mu yi rubdugu a sallar Juma'a kanta a babban masallaci, ka ga yadda ruwan zai zama. Amma wannan ruwan bai kare ba, kuma ruwan ba a nan kaɗai ba, ɗaukan su ake kullum ana fita ƙasashe. Gaba ɗaya shekara za ana umura, haka za a yi ta ɗiban su ana kawowa, ana aiki da shi ko baya karewa. Kamar mu da Allah ta'ala ya taɓa mana ni'ima da samun wani ɗan falala muka rayu a Madina, akwai lokutan da ko a gidana ruwan Zamzam shine ruwan sha. Ba na shan kowane ruwa sai shi. Da shi za a sha da safe an karya, in an ci abincin rana shi za a sha, abincin dare shi za a sha bayan an ci. Kullum a kansa ake rayuwa. Amma rijiyar nan guda ɗaya ce ko bata kare ba. Kuma duka haka ake shan su a dukkan garuruwan Saudiya, haka kuma ake zuwa umara a fita da shi. Bari yanzu aka gama ana packaging ɗinsa, a saka shi a kwali, kana ma zuwa airport za ka ba da riyal 9 ka ɗauke shi ka wuce da shi a sa maka a jirgi. Kowa haka zai ɗauka ko baya ganewa. Wanda ke bayyana maka banda abin da muka sani na kimiyya, bambancinsa da sauran ruwan da muke aiki da shi, akwai kuma wasu irin albarka da ni'imomi da Allah ta'ala ya saka a cikinsa, wanda wannan ba dole sai ido ya gani ko bincike ya gane ba. Daga cikin muhimman abubuwa, babu abinci an sha ruwa na wata guda kuma an rayu. Magabata da yawa suna da matsala, in suka je aikin hajji kawai ruwan Zamzam suke sha da niyyar Allah ya biya musu buƙata, sai ya biya musu. Wasu sun sha da niyyar warakar ciwo, Allah ya warkar da su. Wasu sun sha da niyyar Allah ya ba su haihuwa, Allah ya ba su. Wasu sun sha da niyyar Allah ta'ala ya buɗe musu memorin su, ya sa fahimtar karatu ya zo da sauƙi gare su.
Sai ka riƙa bijiro da buƙata, in Allah ta'ala ya sa aka dace za a samu waraka ko biyan buƙata. Haka fiyayyen halitta ya sha wa huwa qa'imun, yana tsaye. Kamar yadda muka bayyana a farko, darura take iya sawa a sha ruwa a cikin halin da yake na tsaye, kamar yadda aka sha a Zamzam. Kuma ruwa, kamar yadda muka fara bayyanawa, yana da matuƙar muhimmanci. Survival, rayuwa na ɗan adam gaba ɗaya, idan babu ruwa ba a samu. Yana daga cikin abin da ake cewa the physiology of water, shine survival ba ta yiwa gaba ɗayan babu ruwa a cikin ɗan adam. Baya iya yiwa mutum ya ce zai iya rayuwa a cikin wannan hali din. Idan babu ruwa, the physiology of water na tabbatar da cewa jikinmu yana producing wasu poisons. Shan ruwan da muke yi shi yake kashe su. Idan babu ruwa a jiki, to waɗannan poison da cututtuka suna iya fin ƙarfin jikin mutum su zama sanadin sai bar duniya gaba ɗaya. Idan jikin mutum babu ruwa, akwai ƙarancin ruwa, kuma baya shan ruwa, yana iya damaging hatta kidney, koda da ke jikin mutum na iya lalacewa gaba ɗaya. Wannan koda tana buƙatar ruwa ya riƙa filtering abin da ke cikinta. Idan babu ruwa, to wannan din baya iya yiwuwa. Na daga cikin abin da ya tabbata shine in ruwa ya karanci a jikin mutum, ko numfashinsa bai da daɗi. Breathing da muke na shekan iska, idan babu ruwa a jiki gaba ɗaya, mutum zai kai matakin da wannan zai gagare shi. So hatta ka riƙa shekan iska, kana sha shekan wata kana fitar da wata, idan babu ruwa a jikin ɗan adam wannan baya iya yiwuwa. Wannan yake bayyana mana bangarori da dama suna bayyana mana ruwa wani abu ne zarura a rayuwa. Wannan yasa kuma sai mu rage almubozarancinsa.
Na'am.
Abinda Allah ya ba mu muke gani, wasu Allah bai ba su ba.
Na'am.
Yanzu fa ana recycling ruwa a ƙasashe da yawa. Ruwan da ya fita a cikin kwata ya gangara ya shiga wani wuri, sai a je a tace shi, sai a dawo da shi a cikin famfo. Shi wasu suke sha, ake alwala, ake sallah, ake wanka. Menene matsayin wannan? Sai ka je ka yi bincike. Ruwan da aka yi tafi ya lalace, shi ake zuwa a yi recycling ya dawo. Amma mun Allah ta'ala mana baiwa da shi. Ga in Allah ta'ala ya jarbi al'umma duka ruwa ya bushe, ya za a yi? Wata ni'imar ba ka gane ta sai ka zauna wurin da babu ita, sai ɗan adam ya gane Allah ta'ala ya yi ni'ima ne. Yanzu aka ga kuɗin ruwan gaba ɗaya a wata bar wani lokacin an kawo maka a wata sai ya gaya maka tsada, amma ka duba me aka yi da ruwan, inda shi babu shi yayi za a yi? Sai ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, sai ka gode wa Allah. So ni'ima, daga cikin abin da ke sa ni'ima ta dawwama shine idan Allah ta'ala ya ba mu ni'imar, to kar mu yi almubazaranci da ita. Idan muna son ni'imar ruwa ta dawwama, to mu zama masu tattalin ruwa. Wajen alwala a yi tantali, wajen wanka a yi tantali, ba wai a bar famfo ya yi ta zuba, ya yi ta zuba. Wani idan zai alwala da famfo ma sai ya buɗe shi gaba ɗaya, sai kuma ya minti 3 yana yi ruwan ya ta zuba sha, gabani ya kammala bokiti uku ya ƙare. Wanda in akwai buta bai wuce ya ɗebi kashi 1 cikin 30 ɗin wannan ma ya alwala ba, amma sai a buɗe ya yi ta zuba bai damu mutane ba. So ko da alwala muke mu takaita, ko da wurin ba buta mu dan buɗe shi kaɗan mu riƙa yi, amma ka buɗe sha saboda ka ga arharsa. To almubozaranci da ni'ima yana kora ni'ima daga mutane. Idan muka yi tattalin ni'imar da Allah ya mana, ba mu yi almubozaranci bai kasa ni'imar ta dawwama. Allah ta'ala ya dawwamar da ni'imominsa zuwa gare mu.
Amin.
Don haka shi ruwa a wajen shan sa, kamar yadda Ibn Qayyim rahimahullah ya faɗa a Zadul Ma'ad juz'i na 3 shafi 229, cewa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam ash-shurbu qa'idan. Iya daga cikin karantarwar manzon Allah, shiryarwar manzon Allah da babu kokonto a kanta, shine idan za a sha ruwa shine annabi yana shan ruwa a zaune. Hadha kana hadihu al-mu'tad, ya ce wannan shine shiryarwansa da yake na yau da kullum a al'ada, bai da wata shirya da ya wuce shan ruwa a zaune. Kuma ya ce wasaha annahu naha an shurbi qa'iman, ya ce kuma ya inganta a hadisi, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, cewa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya hana a sha ruwa a me? A tsaye. Annabi ya hana. In ka duba koda nan kusa kusa cikin littafin Riyadu Salihina, daga hadisi na 772 zuwa na 700 da wajen 74 zuwa da biyar, za ka ga dukkanin hadisan sun kawo maka ne hadisan da ke hana a sha ruwa a me? A tsaye. Daga cikin hadisan akwai hadisin Muslim, ya zo wajen na 772 a wani bugu da 73. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi nan na cewa la yashrabanna ahadukum wa huwa qa'imun.
Na'am.
Kar ɗayan ku ya kuskura Ya sha yana tsaye. Na farko sai kawo lamun nahayi, kar ya kuskura. Na biyu ka nuna tauki. A ka'ida idan hani ya zo, yana bayyana maka wannan abun haramun ne, sai an samu dalilin da ke hana a haramtar da shi. Ya ce ya hana kar a kuskura a sha a tsaye. Baya ga wannan, Ibn Qayyim rahimahullah yake cewa wasaha annahu, ya inganta cewa Annabi sallallahu amara, ya umurci alladhi shariba qa'iman, ga wanda duk ya sha ruwa a tsaye me yayi me ay yastaqi al istiqa bil ma, shine mutum ya dawo da ruwa. Annabi ya ce wanda ya sha ruwa a tsaye, bi ma'ana babu darura, babu buƙata, sai ya sha, to kafaran shan shine kwakulo ruwan ya dawo ya zubar da shi daga cikin sa. Wannan hadisi yana Muslim, ka duba cikin Riyadus Salihin daga 772 da bayyana. Annabi ya aka tambaye to ya ga wanda ya sha sai annabi ya ce to ya amayo da shi. Shine in ka sha sai ka amayo, ka sa ya ka kai har sai ruwan ya dawo tukuna, sai ka ɗebi wani, sai ka zauna, sai ka sha. Baya ga wannan kuma a wani hadisi aka ce masa to yayi ga ci kuma fa? Sai ce huwa akhbar, wannan kuma ya mafi hatsari ka ci abu a tsaye, ya mafi hatsari a kan sha. So da dukkan hadisan da suka zo cewa ya sha a tsaye, abin da malamai suka fara kamar Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah shine ko ya zama hadisai ne da aka soke su a farkon rayuwa yayi, ko kuma hadisai ne da aka sha a cikin halin darura, saboda hadisan da suka yi hani ƙarfin su yayi yawa, don hani yayi kuma har ya ce kafara a amayar ake to nan ba abu ne da za a ɗauke kai gare su ba. Ko da an samu ya sha, dole mu ɗauka ko an soke hadisan da suka ce a sha ne, ko kuma an sha a lokacin buƙata ko lokacin larura, ko kuma wata khususiyya ta sane da yake keɓantuwa da shi. Ko da ku an samu sahabbai sun yi koyi da shi, ba dole wani ilimi ya bayyana gare cewa suna da ilimin khususiyya din ba ne, saboda wani abu na iya zama wani sahabi ya sani, wani bai sani ba. Hatta tsakanin sahabbai akwai sunnonin da Allah ta'ala ya sa wasu sun sani, wasu sun koma zuwa ga Allah cikin ba su sani ba. Zai yi wani ya san sunna guda 30 da wani bai sani ba, wani ya san 50 da wani bai sani ba, saboda ilimi ba a kare shi. Ko a cikin sahabbai Allah ta'ala bai sa sun zama kololuwar ilimi ba, sun fi mu karatu, sun fi mu tsoron Allah, Allah azuta su da ilimi da aiki da ikhlasi, amma wannan bai zama cewa duk duniya ba abin da ya buya gare su ba. Wani sahabi ya sani, wani bai sani ba, wani ya sani, wani bai sani ba. Wannan kuma dan Allah ta'ala na wannan mu'jizarsa ce ta har mu rayu mu zama masu neman ilimi. Wallahu ta'ala a'lam. Amin ya rabb. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا محمد بن جعفر عن حسين المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب قائما وقاعدا. Wannan hadisi ya zo daga Qutayba bin Sa'id قال حدثنا محمد بن جعفر, daga Muhammad bin Ja'far, an Husayn, daga Husayn wanda ake ce masa al-Muallim, an Amr ibn Shu'aib, daga Amr ibn Shu'aib, an abihi, daga babansa shine Shu'aib ibn Muhammad bin Abdullah ibn Amr ibn al-As ko Shu'aib ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As, an jaddihi, daga kakansa. Ga wanda suka ɗauki kakan nasa sahabi ne, sai zama Abdullah ibn Amr ibn al-As. Ga wanda suka ɗauki kakansa shine Muhammad bin Abdullah ibn Amr ibn al-As, sai su ce hadisin munqati ne. Amma in muka duba cikin Talkhis na Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahimahullah a shafin 113, ya tabbatar da hadisi dan hasan, hadisi ne wanda yake mai kyau. So daka daga kakansa, daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, kale ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, yashrabu, yana shan ruwa, qa'iman, yana tsaye, wa qa'idan, kuma na taba ganin sa yana shan ruwa a zaune. Haka ya zo a cikin Sunan na Imamun Nasa'i rahmatullahi alaihi cewa an gan shi yana sha a tsaye, kuma an gan shi yana me? Yana sha a zaune. Wannan yasa a cikin littafin Al-Silsilatul Ahadith Sahiha da kuma Talkhis na Shama'ilun Nabi na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala yake cewa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi naha, ya hana, wa zajara, kuma ya tsoratar, an shurbi qa'iman, daga sha a tsaye. Annabi ya hana kuma ya tsoratar. Bal saha annahu, bal ma inganta cewa shi ya umarci wanda ya sha a tsaye da ya amayar. Kula ga wannan, shi a fahimtarsa Zama a sha ruwa wajibi ne, tsaya a sha ruwa haramun ne.
Na'am.
Tunda ya hana, bayan hanawan kuma ya tsorata. Sai da in akwai buƙatar sha, kamar yadda muka bayyana, akwai buƙata ko akwai larura, to za a iya yi. Wasu malamai kuma suka ce shan makaruhi ne a sha a tsaye, in an samu dama a zauna. Wannan duka ijtihadi na malamai ne, amma dai abin da zai ishe ka dalili shine ya ce kar ɗayan ku ya kuskura ya sha ruwa a tsaye. Kar ka kuskura ka sha a tsaye. To ko baban kai faɗin magana tana da nauyi ko ba ta da nauyi? La yayi hali kuma ya ce kar ka kuskura ba. Na biyu kuma aka ce to annabi na manta na sha a tsaye, sai ya ce to amayo da shi. Ko a nan kaɗai aka tsaya, ai ka san maganar babba ce.
Na'am.
Wanda ya shan, maimakon a ce to gaba kiyaye, sai aka ce a dawo da shi. Abin da ya riga ya shiga. Ko sallah ce fa, idan ba kai la'asar da kuskure sai ka zo magariba, a zamanin sahabbai sai kai da kuskure ga manzo Allah, sai gyara magariba, kamar al-musi salata.
Na'am.
Khallad bin Rafi, irji fa salli fa innaka lam tusalli.
Na'am.
Ko ma kai sallah dan kai ba sallah kake ba. Ai wannan yake gyara masa, amma bai ce ha ya kai azhar, ya kai la'asar, ya kai asuba, duk bai gyara su ba, sai yanzu yake gyarawa. Amma shi ruwan ba yanzu ake gyara ba, wanda ya shiga ma aka ce ya dawo. Amma sallah kanta ina ga kuskure yanzu ake gyara, ba a kallon wanda ta wuce. Wannan ke bayyana maka umarnin da hanin da ke ciki suna da nauyi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Baka an gan shi ya sha ruwa qa'iman, sai mu ce ko buƙata ta kama, ko zarura ta kama, ko gabanin a soke, ko kuma wani khususiya tasa. Wa qa'idan kuma yana sha a zaune, wannan shine abin da ya karantar da mu. Yana da abubuwan da yake banta da su. A shari'a an umarce mu cewa mutum idan zai polygamy, zai auren mata nawa ne adadin abin da shari'a ta ne yadda ya hada a lokaci ɗaya? Tsan mafiya yawa shine huɗu, amma fiyayyen halitta da nawa ya zauna? So kaga akwai abin da yake keɓantuwa da su. Yanzu kiyamun laili, sallan dare, shi akan sa wajibi ne, amma in mun ka samu dama kai, in baka samu dama ba, ba a wajabta maka ba. So akwai abubuwan da shi an wajabta masa ba a wajabta mana ba, akwai abubuwan da an halattar masa ko ba halattar mana ba.
Na'am.
To yasa wasu abubuwa sai a duba abubuwan da yake banta da su. Shine musamman ana gane wannan a ga ya umarce ku da wani abu na daban, shi kuma ayyukan sai yana yin wasu daban. To sai a gane ayyukan nasa akwai khususiyya, akwai abin da Allah ta'ala ya keɓantar da shi shi kaɗai daga wannan din. Shi yasa muka duba cikin sharhu al-mushkil al-athar na Imam al-Tahawi rahmatullahi alayh, juz'i na 3 da na fara shafi da 17, 18, 19, 20, 21, shi ma fahimta da shine a zauna a sha ruwa wajibi ne.
Na'am.
A tsaya a sha menene a wurin sa haramun ne. Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala shine yake gaba haramun ba ne, amma sai ya ce a zauna a sha kuma shi yafi dacewa, kuma shi yafi kiyaye lafiyar jikin ɗan adam. Hatta lafiyar jikinka idan ka sha a zaune ce yafi kiyayewa. Wanda yasa a cikin sahiha shafi 175 zuwa da 177, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahu ta'ala yake cewa in an ce kaza yafi falala, to musulmi na kware kullum zuwa gare shi yake tafiya.
Na'am.
Mu kullum ana so mu nemi kololuwa ne na abu. Idza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus. In za ku roki Allah aljanna, ku roki firdaus, ita ce mafi kololuwa.
Na'am.
Kar ka je ka roki kashin ajin ƙarshe a aljanna ko baka samu baka faɗo tudun la'arafi. Ai haka ake. So shi yasa sai ka ya zama sama kake nema. In ma aka samu dan jaraba sai ka dan sauko kasa, amma in ka nemi kasan kasa gaba ɗaya, to abun kuma ran da aikin ya jika sai mutum kuma ya samu kansa a wani hali. Da tuna wani bawan Allah yana can shi ba aljanna na wallahi ko shara aka ce riƙa yi shi ta abu shi bai da kuɗi na shiga aljanna, za a riƙa ba shi ɗan shara da ko kula da restaurant haka wajen dafa abinci, wallahi shi wallahi shi ba buri. Ai shi aljanna a cikin ta duk waɗannan abubuwan ba a yin su, sai aka shiga kawai morewa ne.
Na'am.
Allah ta'ala ya sa mu more lafiya. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا ابن المبارك عن العاصم الأحول عن الشعبي عن ابن عباس قال: سقيت النبي صلى الله عليه وسلم من زمزم فشرب وهو قائم. Wannan hadisi ya zo daga Ali ibn Hujr قال حدثنا ابن مبارك daga Abdullah ibn Mubarak عن عاصم الأحول daga Asim al-Ahwal عن الشعبي daga Imam الشعبي رحمة الله عليه عن ابن عباس daga Ibn Abbas رضي الله عنه قال ya ce: سقيت النبي صلى الله عليه وسلم, na shayar da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, Ibn Abbas.
Na'am.
Min Zamzam, daga ruwan Zamzam. Fashariba, sai ya sha, wa huwa qa'imun, yana tsaye. Wannan hadisi ya zo a Muslim ma, hadisi na 2027, cewa ya tabbata ya sha yana tsaye. Wannan muka mai da muka yi bayani, ko ya zama an soke, ko ya zama a lokacin buƙata, ko lokacin larura, ko kuma wani abun da yake banta da shi a wasu halaye, cewa shari'a ta ba shi dama. Wannan kuma yake ƙara bayyana mana ya sha, ya sha, ya sha, daraja da falala na me? Na ruwa. Na daga cikin ƙarin da falala na ruwa shine ko da losing weight mutum yake so, wato wanda yake so ya rage nauyi, ana so ya yawaita shan ruwa. Yawaita shan ruwa yana taimakawa wajen fat da ke jikin mutum ya samu hanyoyin da zai fita. So da haka duk wanda ke son ya rage nauyi ko ya rage tumbinsa,
Na'am.
shine ya dage ya yawaita shan ruwa, ya yawaita shan ruwa. Ba a losing weight ba a shan ruwa, sai ana sha da yawa. Wani zai ki shan ruwa saboda baya son yawan tsuguno. Yawan tsugunon ai yana da amfani na ruwa, shine yana tace abubuwa da yawa a jikinka ne, yasa kake tsuguna kake yoyar da shi. So da haka kar ka gaji, ka tashi ka yi ta tsugunawa din kana zubar da ruwan, babu laifi a cikinsa. Wanda ke fita a jikin naka an riga an tace wasu abubuwa ne, ba mai amfani ba ne. Abin da ke da amfani a lokacin ya riga yana zaune a cikin jikin naka. Ba ka ga fitsarin mutum ya koma yellow, ya koma ja, ya koma kaza, ka san me a cikinsa? Abin da ke da amfani a jikinka ya zauna. Kuma mutum da yake da nauyin da ya kai kamar kg, kamar kilogram 70 zuwa 75, ana so a kullum ya riƙa shan ruwa kamar lita 2. Kamar nawa? Lita 2. In ka ɗauki 'yan ƙananan goran nan yawanci 50 ne, rabin lita ne, sai ka sha guda huɗu a kullum wuni. Wannan kuma shine in ba buƙata ta sa a ƙara. Akwai buƙata kamar hot climate, ko kuma ka yi sha wahala a cikin aiki da yi causing dehydration, to anan ana so ma ka sha fiye da haka. Amma in dai nauyinka ya kai 70, to kada shan ruwan mutum ya gaza litas 2. Kada ya gaza lita 2 a kowace rana. Wanda ya kai 80 ma ana so ya ƙara, saboda adadin ruwan yana da tasiri da nauyin jikin mutum.
Na'am.
Wanda ke da bai da nauyi sosai, ko da lita 1 ya sha da rabi yana iya yi. Amma wanda nauyinsa ya karu, yake da nauyi, wani ya kai 90 ko 100, to ana da bukatan ya kara. Wani ya ce kai ko? Yana da matuƙar amfani ruwa, mu riƙa yawaita shansa, mu riƙa damuwa da shi, yana da matuƙar muhimmanci. Kuma in za a sha, a yi me? A zauna. Binciken likitanci, musamman ga malaman addinai, irin malaman addini kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi, yana daga cikin malaman da suka yi fice wajen iya fito da dalilai na shari'a da suka dace da likitanci a littattafansa. Ka duba irin At-Tibbun Nabawi, littafinsa ne, ko Al-Jawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi. Takardu ne muhimmai da yake nuna maka gogewansa wajen zama likitan addinin musulunci.
Na'am.
Akwai wata baiwar Allah da ta yi research, ta yi thesis nata akan illolin shan ruwa a tsaye, dogaro da hadisan da muke ta bayani ɗin nan. Ta yi karatu akan Islamic studies, amma tana da ɗan takhassusi akan abin da ya shafi likitanci. Sunanta Zainab Azmi. A thesis da ta yi magana akan illolin da ke tattare da shan ruwa a tsaye. Wa zai iya gaya mun koda kaɗan daga ciki? Na farko, shan ruwa a tsaye yana daga cikin illarsa. Idan mutum ya yawaita sha a rayuwarsa, idan yana da tsawon kwana ya zo tsufa, yana causing arthritis for him. Mun san arthritis ko? Cutar da ke da alaka da ciwon gabbai sosai. Shan ruwa a tsaye idan mutum ya daɗe yana yi, to idan shekaru suka ja, yana cutar da gabansa sosai sosai. Mutum zai waye gari bai wuce 70 ba, amma gaban ba sa iya ɗaukarsa. Kullum yana cikin ciwon gabbai, babu daɗi. Ya sa abinci ya narke a kan sha a tsaye. Wanda ke sha a tsaye yana da lokacin wanda yake zaune yake buƙata na abinci a jikinsa ya narke, yana suffering daga indigestion ta ce, wato narkewan abinci a jiki bai cika yiwa yadda ake buƙata ba. Na biyar na daga cikin abin da ta bayyana a cikin research ɗinta shine kidney na jikin mutum baya filtering properly idan mutum yana shan ruwa a tsaye.
Idan a zaune ne, to kidney din ya fi filtering, causing heartburn, yana kuma causing ulcer. Hatta cutar ulcer ta fi tasiri ga wanda yake shan ruwa a tsaye, ya fi kama shi. Saboda dalili, ta ce akwai joint na esophagus na jikin mutum da cikinsa. Junction ƙarshen esophagus na jikin mutum, idan yana shan ruwa tsaye, yakan iya creating ko dan hole a ciki. Kuma dama mun san ai akwai ulcer da ke da alaka da me ƙara mana samun gane wisdom behind hana mu abu ko umurtar mu da mu yi. Ana iya gane hikimomin da yasa aka ce mu yi ko kada mu yi, amma ko da hikimar bata bayyana ba, to shi duk karantarwar Musulunci ya zo ne don ya datar da kai duniya da lahira. Zaka duk abin da zai amfane ka a Musulunci za ka ga halal ne, duk abin da zai cutar da kai haramun ne. Idan aka samu abu ɗaya ne, cutarwa kashi 50 cikin 100, amfanarwa 50 cikin 100, ba Musulunci abin haramun ne, saboda cutarwa da amfanarwa daidai wa daida, to sai a rinjayar da cutarwa. Da wannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaybi At-Tamimi rahmatullahi alayhi ke cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhu wa darar, fa kullu amrin nafi'in qad shuri'a wa ma yadurruna qad muni'a wa ma tasawi dararin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. Dukkan abin da kaga addini ya ce a yi shi, yana da amfani gare ka. Kuma duk abin da a Musulunci aka ce ma kar kai, to iya da cutarwa. Me iya wa amfanin ka yin ya bayyana ko cutarwa ta bayyana, to ko ba su bayyana gare ka ba, lallai akwai amfanin, akwai cutarwa. Amfani a cikin umarni, cutarwa a cikin me? A cikin hani. Babu wani abu ɗaya da Musulunci ya ce haramun ne na bai da cutarwa, amma ba dole ne ni da kai da su mu iya ganewa ba, amma tabbas iya da cutarwa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء ومحمد بن طريف الكوفي قال حدثنا ابن الفضيل عن الأعمش عن عبد الله بن ميسرة عن النزال بن سبرة قال أتى علي بكوز من ماء وهو في رهبة، فأخذ منه كفا فغسل يديه ومضمض واستنشق ومسح وجهه وذراعيه ورأسه، ثم شرب وهو قائم، ثم قال: هذا وضوء من لم يحدث، هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل. Wannan hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 5615, cewa Abu Kurai Muhammad bin Ala ya ruwaito shi da Muhammad bin Tarif al-Kufi, su biyu suka ce Ibn Fudail ya ba mu labari daga A'amash. A'amash shine Sulaiman bin Mihran. An Abdullahi bin Maisara, daga Abdullahi bin Maisara, an Nazzal bin Sabura, daga Nazzal bin Sabura. Kale ya ce ata Aliyu, Aliyu ya zo shi. Mafhum?
Na'am.
Abin da ya fita bada kenan, ba uti Aliyu ba. Ata Aliyu bi kuzin min ma'in. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya zo da bikuz, kamar a ce kofi ko gora ta ruwa. Wa huwa fi rahaba, yana rahaba. Rahaba fasara biyu malaman hadisi suka yi. Akwai kalmar ar-rahaba, sunan wani wuri ne a ƙasar Kufa. Kamar yadda muka sani, da an fi kiran garuruwa da Kufa da Basra da Abuja. To wani ɓangare ne a ƙasar Kufa ake ce masa rahaba. Na biyu kuma kalmar rahaba na ɗaukar wani wuri a kewayen masallaci, fil masjid, shi ne ake cewa mai harabar masallaci a wajen Bahaushe. To akwai rahaba, al-makanul wasi fil masjid, wurin da yake yalwatacce a masallaci sai a ce masa rahaba. To wasu malamai suka ce a garin Kufa da ya je ne, wasu suka ce a cikin harabar masallaci ne, a filin masallaci yalwataccen wuri. Da ya zo da ruwa din, fa akhadha minhu kaffan, sai da ya ruwan cikin hannu, fa ghasala kaffaihi, sai ya wanke hannayensa. Wa madmada, bayan ya wanke hannaye guda biyu sai ya kuskura baki, wastan shaka, sai ya shaka. In ana alwala, a ka'idar sunna shine sheka ruwa da kuskuren baki ba a rabawa. Da riba ɗaya ake kuskurewa a sheka.
Na'am.
Abin da ya tabbata a sunna kenan, in ka nemi ɗiba ɗaya sai ka sa rabi a baki, rabi sai shiga hanci. Rabi a baki, rabi a hanci, rabi ba wai sai ka kuskure kuma ka sake ɗiba ka hanci ba, a'a, ɗiba da ake kuskurewa da kuma shekawa a hanci.
Na'am.
Yana da cikin kurakuran da ake yi.
Ba a sabunta ruwa tsakanin kuskuren baki da sheƙa ruwa a hanci a magana mafi inganci. Duba cikin Sifatu Wudu'in Nabi na Sheikh Fahad. Sannan kuma haka shafan kunne, in an shafi kai ba a sabunta ruwa ake shafan kunne, saboda al-udhunani min ar-ra's. In ka shafa kan naka haka a shafan kai, kana iya yin baya sai ka yi gaba, kana iya yin gaba kuma ka yi baya. Duk ya tabbata a sunna. So dan sauran ruwan da ka shafi kai sai ka sa a kunne, amma ba a sabunta ruwa kuma ake shafan kunne. Da sauran ruwan hannun kan ne kawai za a shafi kunne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wa masaha wajahu, sai Sayyidina Ali ya shafa ruwan a fiskarsa, wa zira'aihi, da hannunsa, yana tantaninsa a lokacin. Thumma shariba wa huwa qa'imun, Sayyidina Ali sai ya sha ruwan yana tsaye. Wannan yana ƙara tabbatar da abin da muke faɗa a baya, ko a sha don buƙata ko don zarura, ko kuma wani sahabi bai san an soke abin da wani ya sani ba. Don da lokacin babu social media bare a yi ta posting hadisai kowa yana gani, babu rediyo ko TV, sannan babu cassette ko CD da za a yi recording ka ce ban je karatu bari kuma na ji karatun online. Mu ne Allah ya mana waɗannan ni'imomi duka, kuma wallahi azim zai tambaye mu.
Na'am.
Wallahi zai tambaye mu. Yanzu wannan microphone din za a tambaye mu akan ni'imarsa, video camera za a tambaya, internet za a tambaye mu, mobile phone za a tambaye mu. Sahabbai sun yi rayuwa, mutumin Makka bai magana da na garin Madina, sai dai kawai wata karama irin tasu a wani lokaci da Allah yake ba su ikon yi.
Na'am.
Amma ba wani, amma mu yanzu kana zaune a nan sai ka kira wani ya ce yanzu yana harami yana dawafi. Ka kira wani a garin Madina ya ce yanzu ya shiga gida. Ka kira wani a America ya ce yanzu yana wurin aiki saboda bambancin lokaci. Ka kira wani a can Australia ko can wajen South Korea ko North Korea ya ce maka mu yanzu gari ya waye, kuma kana zaune a nan ka yi magana da bangon duniya, in ji Bahaushe, har akwai bangon kenan. Amma sahabbai ba su san irin wannan ba. Duk ni'imar Allah ya mana. Ka tashi a keke ka yi tafiya, bari yanzu keke ma ba kowa yake hawa ba. In ga mutum ya hau ma atisaye ne, amma ba wai don buƙata ba, musamman a garuruwa irin Abuja. To amma ga keke, ga mashin, ga mota, har ma aka kara da jirgin sama. Yan uwanmu da suka rasu a cikin jirgi da ya hatsari na Ethiopian Airlines, Allah ta'ala ya gafarta musu.
Amin.
Allah ta'ala ya ji kansu.
Amin.
Allah ya yafe musu.
Amin.
Yan uwa da kuma aka kashe suna sallar Juma'a a masallaci a New Zealand, Linwood da kuma Christchurch Masjid, Allah ta'ala ya gafarta musu.
Amin.
Ya karɓe su a matsayin shahidai.
Amin.
Allah ta'ala kuma ya zama khalifansu akan iyalansu gaba ɗaya.
Amin.
Na'am. Wa huwa qa'imun, yana tsaye, thumma qala, sai ce hadha wudu'u man lam yuhdith. Sai da ya ce wannan ita ce alwalar wanda bai hutu ba. Wato iya nufin kenan alwudu'ul lughawi, wato alwala al-lughawi a harshen Larabci. Mun yi bayani al-farqu bayna al-wudu'u al-shar'i da al-wudu' al-lughawi, ai ko?
Na'am.
To wannan shine kawai wanke hannu, tsafta ne ta ba na sallah yi ba. Kawai shine ka dan wanke jikinka ka ji sanyi. To sunanta alwalal a harshen Larabci, amma ba ta zama cikakken alwala ta sallah ba. Kawai a harshen Larabci ne. Yace haka za ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fa'al. Haka na ga Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya aikata. Na'am, wallahu ta'ala a'lam. حدثنا قتيبة بن سعيد ويوسف بن حماد قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن أبي عصام عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الإناء ثلاثا إذا شرب ويقول هو أمرق وأروى. Wannan hadisi ya zo daga Qutayba bin Sa'id, daga Yusuf bin Hammad قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد، daga عبد الوارث بن سعيد، عن أبي عاصم، daga Abu Asim، عن أنس بن مالك، daga Anas bin Malik، أن النبي صلى الله عليه وسلم، lalle Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, kana ya kasance ya tanaffas, yana numfashi, fil ina'i, a wajen kofin da ke shan ruwa, salatan, sau uku, idan shariba, in yana sha. Wato ya ɗauki kofi yana shan ruwa haka misali, sai sa baki ya sha, sai ya daga, sai ya numfashi a waje, sai ya ƙara mai da bakinsa, sai ya daga, sai ya numfashi, sai ya ƙara mai da bakinsa, sai ya daga, sai ya numfashi.
Na'am.
Bi ma'ana bai sa ruwa yana Kat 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 har sai an gama, ba haka ake ba. Ana shan sa a hankali. In ka ji numfashi ya zo, sai ka cira kofin a bakinka ko moɗar, sai ka yi numfashin a waje ba a ciki ba.
Na'am.
Ya ce mai dalili wa huwa abra'u shine huwa aswahu fi shurbi, ya fi sa jikinka ruwan ya shiga jikinka sosai yadda ake buƙata, ya fi nuna nagartar sha, wa arwa, kuma ya fi tafiyar da kishirwa.
Na'am.
In ka sha ɗin kana yi numfashi a waje, ya fi tafiyar da kishirwa kuma ya fi yalwata jikinka. Shi yasa ba a shan ruwa har a kammala ba a yi numfashi a waje ba. Wannan fa shi yasa shine fa tarbiyyar musulunci. Hatta ƴaƴa fa sai an koya musu. Ya dace zama ɗanka kana musulmi shekararsa 3 ya iya shan ruwa da sunna. Ya sha ruwan nan, zai sha ruwa ya ce a'a zan zauna, ya zauna, sannan kuma ya riƙa sha yana numfashi a waje. Wannan shine daidai, ba wai yara a samar da su suna shan ruwa ba sa kiyaye shari'a ba. Menene maslahar yin numfashi a wajen da ake so a yi numfashi a waje ba a ciki ba? Waye zai iya gaya mun hikima da ke ciki? Wato a bakin ɗan adam da hancinsa akan samu bacteria organisms.
Na'am.
Bacteria organisms akwai, idan mutum na numfashi a ciki suna fita daga bakinsa ko hanci su shiga cikin ruwa, kuma akwai wanda suke cutarwa, bi ma'ana sun fito kuma an mai da su, musamman na hanci a ce kuma ya koma cikin baki, an sha ya koma ta jikin ɗan adam, akwai cutarwa. So da haka akwai bacteria organisms da ba a son su shiga ruwa, sai aka ce ka yi numfashin a waje, ba a ina ba, ba a cikin ruwa ba. Dalili na biyu na hikima a shari'a shine shan ruwa ba a daga kai ba, a yi ta sha kwatkwatkwatkwatkwatkwat har sai an gama, yana koyi da dabbobi. Shi kuma ɗan adam ba a so ya koyi da dabba. Ita dabba da ita kafa kanta za ta kwat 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 sai ta gama tukuna sai ta tafi. To kai ba dabba ba ne, kai mutum ne. Shi yasa aka baka Qur'ani da sunna, wanda ita babu wani Qur'anin da aka bata na ta sallah ko azumi ko za ta ci abinci. Ita a dabba aka yi ta. Illa na uku shine idan yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, yana iya cutarwa ta ɓangaren abin da ake kiransa da suna mai carbonic acid. Ai shi ruwa mun san a chemistry is H2O ko? Numfashinka in kai menene? Carbon dioxide. So plus CO2 zai baka H2CO3. To it's a carbonic acid. Ana ce masa respiratory acid, is a weak acid. A jikin ɗan adam akwai shi. Kamar yanzu a jikin hanjinka akwai, a jikin jininka akwai CO2, a cikin blood akwai. Idan ya haɗu da ruwa yana ba da H2CO3. To shi ɗan kaɗan ba matsala ba ne, amma in ana yawan numfashin ana ɗaukan H2CO3 da yawa, idan ya yawa yana causing eye irritations. Idonka zai waye gari ya yawaita ciwo, ka zama yana causing very displeasure gare ka, a very serious one. Sannan kuma yana causing abin da ake cewa respiratory tract, ya zama numfashinka wani lokaci bayi da daɗi. Saboda me? Saboda content na H2CO3 ya yawa a jiki. In har bai yawa ba akwai sauƙi, amma in har yayi yawa to yana cutarwa. Kuma yawan shan ruwa ana numfashi a ciki, to akwai possibility ko even probability zai iya yin yawa a jikin naka.
Na'am.
So wannan shi yasa kuma shari'a sai ta ce to kai numfashin a waje, kada kai a ina?
A ciki.
Kada kai numfashin a ciki. Wannan na daga cikin hikimomi na shari'a waɗanda aka hana mutum ya yi numfashi a ciki. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala shi ya bar wa kansa sani. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن يزيد ابن يزيد بن جابر عن عبد الرحمن بن أبي عمرة عن جدته كبشة قالت: دخل النبي صلى الله عليه وسلم فشرب من قربة متعلقة قائما، فقمت إلى فيه فقطعتها. Wannan hadisi a cikin Talkhis na Shama'il Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah a shafin 115 ya ce hadisi ne mai kyau. Ibn Abi Umar ya ba mu labari daga Sufyan, ya ba mu labari ibn Uyayna, daga Yazid ibn Jabir, daga Abdurrahman ibn Abi Amra, daga jaddatihi, kakarsa. Kakarsa ita ce Kabasha. An tsallake wani ko?
To wanda aka tsallake ne da'ifi ne.
Allahu akbar.
Amin. So ba damuwa. حدثنا علي بن خثرم حدثنا عيسى بن يونس عن ريديش بن قريب عن أبي عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا شرب، النبي قال إن يشاء تنفس مرتين، yakan yi numfashi sau biyu a waje. Wanda ya zo a cikin littafin Da'ifa na Sheikh Muhammad Nasir, hadisi na 2420, silsilatul ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a wa atharuha sayyi fil umma. A cikin ya zo a hadisi na 2420 can hadisi ne da'ifi. Abin da ya tabbata shine numfashi uku ake yi ba biyu ba. Ga wanda suka tafi akan ingancin shine ana yin biyu a cikin sha ne, na ukun kuma shine bayan an kammala shan. So ba a kira shi ba a nan, sai aka kira guda biyu, saboda ai bayan ka kammala shan ruwan ka ajiye, a nan kake numfashi na uku. To shi kuma zaruri ne, dole ne sai ka yi. Ko yayi ka haɗiye ne, bayan awa 3 sai ka yi shi. To sai mu koma kan wanda aka ce na aka fara ko? An Kabasha, daga Kabasha. Kabasha ita asalinta bintu Thabit ne, al-Ansariya, yar uwar Hassan bin Thabit ne.
Na'am.
Hassan bin Thabit kuma mawaƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana waƙi na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam: adimna khailana in lam tarawha tuthiru naqa maw'iduha kida'u yubalina asinnatu musqiyatin ala atkafin aslu zama'u. To yayi waƙe da yawa na yaban manzon Allah. Ra'aytu وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق إن فعل بلاء شهدت به وقومي صدقوه فقلت ما نحب وما نشاء وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار النقاء لنا في كل يوم من مأد سباب أو قتال أو هيجاء. So yana da waƙe masu daɗi da yawa. So ita Kabasha bintu Thabit, shi kuma Hassan bin Thabit, to ƴar uwarsa ne. Ita ma kuma sahabiya ce. Yadda ake cika sharuɗan sahabi, ita ma sahabiya ce. Ta ce da khala alayya nabi, annabi ya shigo wajena, fashariba min qirbatin, sai ya sha daga ratattiyar buta, ratattiyar ainihin ratattiyar guga.
Na'am.
Guga wacce take an rataye ta, mu'allaka, kaga ƙaryar ta ce mu'allaka, ratacciya. So sai sha a tsaye saboda gugan a rataye take, a sama take. So sai sha a tsaye. Faƙuntu ila fiha, yana gama sai na je samu bakin gugar sai na yanke, faƙaɗa sai na yanke ta. Saboda me? Saboda albarkan bakin. Shi manzo Allah ya sha abu akwai tabarruki. In ya sha sai ka sha, in ka ga zuba sai ka ɗan shafa, tabarruki ne. In yi aski sai ka kwashi gashin, in yi kaki sai ka ɗiba, duk tabarruki ne. Amma shi kadai ake wannan.
Allahu akbar.
In a yau bai karantar da kai shama'il ya kaki sai ka binne. Mafu? Yau ba kar a ƙetare wannan abubuwa nasan na neman tabarruki ga ɗan adam. Ƙa'ida yana keɓantuwa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani mutum da yake bayansa, tabarrukin da zai baka shine koya maka addini, kai kuma ka shiga aljanna. Shi ne tabarrukin kawai. A yanzu abin da za mu baku na tabarruki shine Allah ya ce, Annabi ya ce, shine tabarrukin. Amma in kai da ka shagalta da yawan can kaki da wasu abubuwa kuma karatu ma ba za ka yi ba. Ba sa yiwa. Duk wanda ya shagalta da karatu ba ya yiwa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ina gani za mu iya kammala ko hadisan har guda uku. Kuma awa ɗaya ta yi. Ina ga sai a haƙura, na dai sha'awa a kammala babin, amma ba zai yi ba. In ya yiwu sati mai zuwa muna cikin rayayyu sai mu haɗa shi da hadisi babi na gaba ko? Insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.
Amin.
Wannan takarda sati da ya gabata aka kawo cewa akwai wata baiwar Allah, ɗazu kuma aka ce mu wasu bayan Allah ne mata da suka ba da gudumawar mota ambulance wa wannan masallaci. Suna neman addu'o'i a wajen yan uwa, mota ce ambulance. A takardar an ce wata baiwar Allah, kuma ina shigo aka tare ni aka ce a'a, wasu mata bayan Allah ne. To in baiwar Allah ne dai Allah ya tsunduma ta aljanna. In bayan Allah ne duka Allah ya tsunduma su a aljanna. Wannan shine haka ake buƙata, mu zama masu donate abubuwa a matsayin sadakatun jariya. Wannan yanzu sadakatun jariya ne. Yana daga cikin abin da sunna ta karantar da mu, yin abubuwa na sadakatun jariya. Ga hadisi nan mashhuri wanda yake cikin Ibn Majah, hadisi na 242, da fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata gare shi cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amali wafati ba'da mautihi. Na daga cikin abin da ke amfanar da mutum Bayan ya mutu a rayuwa, su ne ayyuka da zai bari na sadakatun jariya: ilman allama wa nashara, aw waladan salihan taraka, aw baitan libni sabil bana, aw masjidan bana, aw naharan ajra. Duk waɗannan annabi ya ƙirga su ɗaya bayan ɗaya. Aw mushafan warrasa, mafhum? Aw sadaqa tasaddaqa bihi fi hayatihi qabla mautihi. Wannan ya shiga cikin na bakwai din. Mutum ya ɗauki wani abu ya yi sadaka da shi yana raye, kamar mota ya ce a riƙa hidima da ita. Mafhum? Ya daga cikin sadakatun jariya. Shine sadakatun jariya, Ibn Usaymin ma yake cewa dukkan aikin da za ka yi wanda in ya wanzu ko da bayan rasuwarka ne za ka ci gaba da samun lada. To zo da ta ba da motar ko wanda suka bayar, Allah ta'ala na ɗaukar rayuwarsu kamar da zai ɗaukar rayuwar mu a lokacin da ya ga dama. Amma wannan motar matuƙar ana aiki da ita, ladan yana wanzuwa. To yasa dukkan musulmi na ƙwarai, in ana maganar investment, to mafi muhimmanci shine investment da zai yi idan baya duniya. Duk investment na dukiya, na kuɗi, wannan duniya ce. Amma muhimmin investment shine Islamic endowment. Ka ba da gudumawar da in baka duniya zai taimake ka. Mun yi ta maganar gudumawar Sheikh Suleiman Arraji da ya ba da dukiyarsa kashi 75 cikin 100. Kashi 25 ba wa 'ya'yansa. Kashi 75 cikin 100 ɗin nan kusan an yi valuing ɗinta ta kai wajen 18 billion USD, dalar Amerika biliyan 18. A lokacin Forbes magazine a 2011 sun sa a cikin mutane 100 da suka fi kowa kuɗi a duk duniya. Ya ɗauki kashi 75 ya bayar wa musulunci, 25% shine bukatun 'ya'yansa duka ya raba musu. Bai ajiye komai ba. Ya ce ya zo duniya babu komai, kuma haka yake sha'awar ya koma babu komai. Ya zo ya fara neman kuɗi da kawai taro makiyaya da wanda suka zo a ayari don aikin umura. Tun 1928 yake zuwa ya fara yi. Ba yaro wani kuma ne yana raye. Zai taro su tun daga wajen boda da Kuwait da Yaman da kafa har zuwa Makka, yana nuna musu hanya don su yi umura. Har ya dan samu kuɗi, ya dan fara canji, suka zo sai canja musu kuɗi. Har ya zama ya fara canja kuɗi, har ya buɗe Bureau de Change. Abu ya likafa ta ja gaba. Yanzu wannan Arraji Bank da kake gani shi ya yi shi.
Allahu Akbar.
Ya yi babbar gona da yanzu duka Middle East babu gonar ta kai wannan. Ita da ke producing abinci a wurin, musamman abin da shafi nono da kaji da makamantansu. Amma duk ya yi donating ɗinsa fi sabilillahi. Har jami'a ya yi science and technology, jami'a da ke ɗalibai wajen 25,000, kyautai ba da fi sabilillahi. To ita rayuwa amfanin da kenan, ita dukiya amfanin da kenan. Abin da za ka yi na investment na kana can a kabari a kwance kana barzaku, ayyuka suna ta zuwa maka na alheri. To duk wani investment bayan wannan ne. Ana bikin duniya akan na kiyama. Bai hana ka yi investment na ƙara dukiya a duniya na halal ba, amma na lahira kuma shine aulawiyya, shine priority, shine abin da ya fi muhimmanci gare ka. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ya yawaita mana masu yin investment don neman yardarsa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى.